Da muke da ke a gidan nan ko a dangin babanmu. Don Allah ki haƙuri ki gaya mana inda dangin babanmu suke ko danginki. Mu je mu nemi taimako a gurinsu, wataƙila su su taimaka mana.
Ni ma abin da nake so na tambaya kenan kika riga ni. Don Allah Umma ki gaya mana mu je mu same su.
Sanin asalina babu wani amfani da zai muku. Har kun tuna min da abin da na manta da shi a rayuwata. Da za ku yi wa kanku adalci, da kun bar wannan maganar. Domin baƙin cikin da yake cikinta ya fi halin da muke ciki a yanzu.
To amma Umma, me yasa za ki?
Ku tambayi duk abin da kuke so ku tambaye ni. Amma ban da abin da ya shafi asalina.
Shikenan Umma, insha Allah ba za mu ƙara tambaye ki ba idan har hakan zai sa ki dawwama cikin farin ciki.
Yanzu dai ba wannan ba. Ya kamata mu yi magana akan inda za mu je mu samu kuɗaɗen da za mu yi belin baba a gurin 'yan sandan nan. Wallahi Umma, na fara jin yunwa. Yunwar da nake ji na tabbata ba za ta bar ni na je ko ina ba.
Walida kenan. Ni ma da kika ganin nan ɗin nan yunwan nan nake ji. Ɗan kunun da muka sha ma da safe tun ina jin shi a cikina, yanzu na daina jin komai.
Ni ma dai yunwan nake ji. Amma akwai Allah. Kuma bakin da Allah ya tsaga ba zai taɓa hana shi abinci ba. Ya haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma, ina yini?
Lafiya lau Maimuna.
An yini lafiya?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Gashi abinci da aka ce ki kawo.
To, Maimuna, kullum dai ba kwa gajiya?
Wallahi ba komai.
Taimakon juna a ciki, san zuciya ya yi mana illa. Rabbu kai ke dafawa, Rabbu kai ke taimakawa. Wanda ya ɗau duniya matabbata tausayinsa nake ji. Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nannashi.
Wai ni kwa dan Allah in tambaye ka mana.
To, ina jin ka.
Nan dai mun san gidan amarya ne nan. Ko? A ƙalla ba a ƙasar ba kuma mun kai kaman shekara 5 zuwa 6 a gidan nan. Abin da yake ɗan yi min abin nan shine an zo an ban labarin cewar Alhaji yana da wata matar a wani gida. Ma'ana uwar gida kenan. To, ita wannan amarya mun kai shekara 5 zuwa 6 nan tare da ita, ban taɓa jin an ce yau gashi ta yi ɓatan wata ko da daddare an fito da gudu mun yi asibiti ba. To wai shin ita ma uwar gidan ɗaya suke da ita da amaryar ko kuwa? Don saboda ni gaba ɗaya ban taɓa jin an ce yau ga ɗa ko ɗaya Alhaji ya haifa ba.
Malam Musa.
Kaza.
Zan baka amsa.
Ina sauraron ka.
Alhaji bai taɓa haihuwa ba.
Duk dukiyar da ya tara?
To amma Malam Musa, ina so in baka wata shawara.
Eh.
Ka yi haƙuri, duk abin da bai shafe ka ba, ka daina saka bakinka a ciki.
Ya magana ka bata da wani amfani, Alhaji ya dawo. Allah shi taimake ka. Allah shi ƙara lafiya.
Ina fata a can gidan da Anisa take wani bai magana da Zainab ko a waya ko kuma akan hanya da kuke tawa ba.
Babu Alhaji, amma akwai Asiya mai kula da Anisa, ita kaɗai na ga sun yi magana da ita.
Abin da nake so in gaya muku, kar ku yadda wani mutumi ko waye, komai kankantansa, ko mace ko namiji, ko yaro ko babba, don't allow anybody to enter this house. Ina fata ka ji abin da nace.
An gama, Alhaji.
Ai an gama, ranka ya daɗe. To lafiya.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsowa, da za a yi ta tunawa. Komai ne ya rushe, tunani ya gurɓace, amma da akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
My wife, baby. Ki sauri ki zo mu tafi asibitin nan kan mu makara mana.
Ai na shirya.
Gaskiya ba dan ne za a fita ba da sai in ce akwai wata a ƙasa.
Kar ki damu, wannan kwalliya ai dan ke na yi ta.
Anya kuwa? An ce fa duk maza suna kwalliya ne saboda 'yan mata.
Of course yes, na yarda da ki. Na yarda cewa samari suna kwalliya don su burge 'yan matansu. Haka zalika masu aure suna kwalliya don su burge matayensu. Kamar yadda ni nake kwalliya domin in burge ki, masoyiyata.
Ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne, sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne.
Hafsa, lafiya ne kike ta kwala min irin wannan kira haka?
Umma, dama na gama farfesun kifin ne na ce bara in ɗiba miki wani.
Wai, lallai. Gaskiya roman kifin nan yayi zaƙi. Dan na tabbata idan har abban ke ci wannan kifin, kunnen shi ma sai yayi motsi yau.
Umma, dama Abba yana son roman kifi haka sosai?
Kwarai da gaske, ai ba shi da abin da ya fi farfesun kifi a rayuwa a cikin abinci. Kakki manta kullum fa sai an dafa mishi. Yanzu gashi. Ki koma kicin ɗin, ki ɗauki flax, ki juye shi daga tukunyar. Ki samu wuri ke ma ki ɗibi naki, kar fa ki wa kanki ƙwauro. Ki ɗibi yanda zai ishe ki.
A'a, ni ba yanzu zan ci ba, sai da yamma.
To ai ta kwana gidan sauƙi. Shi ma abban naki ai sai da yamma zai ci.
La Umma, dama Abba a nan gidan yau zai kwana?
Kwarai da gaske, ai ya gama zaman gidan Zainab. Yamma na yi zaki gan shi ya shigo gidan nan.
Wallahi Umma, ni ma tun da na zo gidan nan nake so na haɗu da Abba saboda na yi masa godiya akan aikin da ya ɗauke ni da kuma cewa da ya zai ɗauki nauyin karatuna. Don na ji daɗi sosai.
Allah sarki Hafsa. Shi ɗa fa da ke gani na kowa ne. Kar ki damu, kin ji? Ɗan da ka haifa sai ki ga baka more shi ba kamar yadda za ka mori ɗan wani. Barantana kuma Allah sarki mu da Allah bai ba haihuwa ba ma. Ya aka yi yarinyar nan daga faɗin wannan magana na ga jikinta ya yi sanyi haka?
Ina wuni, Anti Maimuna?
Wallahi lafiya ƙalau, Walida.
Umma, a zuba min, ni yunwa nake ji.
To ka ga auta.
Allah ya saka da alkhairi.
Kai kin. Biye na godiya kuma Asiya.
Allah da kanshi ma in ya maka abu yana so ka gode mai, ballantana ɗan adam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Kin ga kenan godiya tana ɗaya daga cikin halayen mutanen kirki.
Ai ke ba aka da ke wajen zance. Kin ga ni bari in koma. Umma, ni zan tafi. Ta ce na koma da wuri za ta aike ni.
To Maimuna, mun gode, kin ji? Ki gaida maman naki, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Sai an jima.
Allah ya saka, mun gode sosai.
Gaskiya ne. Kuma ina godiya da wannan karamci naka da irin wannan kwalliya da ake min
ba dare ba rana.
Na yarda da maganarki, amma kin san me? Ba ni kaɗai nake kwalliya a gidan nan ba. Ke ma in kika dube ki ai kin haɗu ta ko'ina, san kowa kin wanda ya rasa. Shine dalilin da yasa nake alfahari da ke masoyiyata.
To na ji, amma ni yanzu mu tashi mu tafi don in na biye maka kwana za mu yi a nan muna surutu.
Wallahi tallahi ko. To ma ni mu je.
Okay.
Kai mahaukacin ina ne zaka biyo ni har gidan mijina?
Gidan mijinki kuma? Aure kika kan aure kenan?
Ka gani ban taɓa yin wani aure ba bayan wanda nake da shi yanzu.
To me yasa baki min ihu ba lokacin da mijin naki ya shigo yanzu?
Saboda ba na son ya kashe ka. Dan na san wallahi idan ka idan shi sai ya kashe ka. Kuma ka sani idan ya kashe ka tamkar ya kashe kiyashi ne, babu abin da zai faru. Kawai ba na son a kashe mutum ne ta dalilina. Yanzu mijina yana ban ɗaki yana wanka. Biyo ni a baya mu tafi ɗakina, a can ne kaɗai za ka iya tsira kafin mu samu damar da za ka fita daga cikin gidan nan. Ka yi duk abin da na umarce ka, ba musu ba gaddama, idan har kana son ka tsira da rayuwarka.
Umma, kin ga ikon Allah. Muna jajen abinci sai ga Aisha Allah ya ba mu.
Haka ikon Allah yake ai. To ai gwara walidan ta kawo mana abincin mu ci kuma mu san meye abu na gaba da za mu yi ko? Yaya?
Umma, kin dai ga yaron nan zai hana ni cin abincin?
To banda abinki walida, yaushe rabarsa da gaiwar wadataccen abinci irin wannan.
Kaga Amir, kawo mu ci gaba ɗaya sai mu tashi mu fita ko? Kawo.
Yanzu oga ya ce mu nemi mafita. Ya kake gani kenan?
Oga, ai aikin yanzu yana gare ka. Kai kaɗai kake da kowar da zaka iya nazarin yadda za mu samu mafita. Yawwa.
Wani tasa ba za a so ba, kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba.
A'a. Ai a ɗazu na san cewa na bar wannan ƙofar a buɗe, amma a yanzu na ganta a rufe. Hakan yana nufin Umma ce ta rufe min ƙofar?
Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa A nesa zai ta matsowa da za a yi ta tunawa, ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne, sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne.
Anya ko Umma bata shigo ɗakin nan ta ga wannan hoton ba? Muddin in ko ta ga wannan hoton, dole zan ga wani canji a fuskarta.
Rabin jikina na kewa,
Dole hankalinta zai tashi. Bari in je an gani.
Ke saka a takewa.
Assalamu alaikum. Umma, karatu kike?
Hafsa, ya aka yi?
Umma, ke kika kulle kofan ɗaki na?
Ni na rufe.
Kin ga ɗakin a burkice ko?
A'a, ai ban shiga ba. Kawai daga bakin ƙofa na sa hannuna na ja ƙyauren na rufe.
Umma, wai nan gidan ba yara ne?
Yara kuma, Hafsa? Ai ba mu da yara. Na gaya miki ban taɓa haihuwa ba ai.
Umma, kuma baki taɓa yin aure a wani gidan kin haihu ba kafin ki aure Abba?
Kamar ya, Hafsa? Wannan wace irin tambaya ce? Lafiya, me ya kawo haka kuma?
Dan Allah ki yi haƙuri, ke ma aikin gafara. Dama ni ina jin tausayin waɗanda ba su taɓa haihuwa ba ne, da kuma yaran da ba suka tashi ba a gaban iyayensu ba.
Haka ne. Ba komai.
Zabo zane shi yake yi sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne.
Me yake faruwa ne, lafiya?
Samu ne lokaci.
Tana bincike na akan shiga ɗakinta. Tabbas na shiga ɗakinki. Sannan kuma ta zo tana min irin wannan tambayoyin. Ni ba wanda ya taɓa min irin wannan tambaya a rayuwata. Anya yarinyar nan ba wani abu take ɓoyewa a ɗakin nan nata ba kuwa? Tabbas zan sa ido a kanki. Ba mamaki akwai wani abu da take ɓoyewa.
Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa a ne.
Akwai Allah, Allah yana nan. Akwai Allah, komai akwai Allah ciki. Duniya ta ɗau rikici, mataimakon juna.
Wato ni abin da yake ban mamaki, matar gidan nan ba ta ganin kowa da mutunci. Haka take mutane kallon takama da ƙasaita. Kuma wallahi alhajin ma na san shi ma banza ta ɗauke shi. Da hi da banza dama holoko ne, in hawa fa ka za ka kana tafiya. Yana wani zangui zangui ba abin da yake he abin da ta ce. Sai mutum ba shi da wani. Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Kaga ka in ka ga wata za ka ga zara. Allah ƙara lafiya.
Cikin surutu, buɗe mana gate da Allah, sauri muke.
An gama, Alhaji.
Da za a yi ta tunawa ido ya ga ganewa abin da jiyowa Da su mutum ya yi sabuwa jinin jikina ba a ƙinta mutane jikin zabo zane.
Zainab! Zainab! Zainab!
Ka kwantar da hankalinka. Mai gidan nan baya shigowa nan ɗakin kamar yadda ni ma bana shiga ɗakin shi.
Ban gane ba. Kenan dama babu mu'amalan aure tsakaninku?
Akwai wata yarjejeniya a tsakaninmu daga nan zuwa wani lokaci. Ka san me yasa na rufa maka asiri kuwa? Ba wai don saboda bana so a kashe ka ba ne kaɗai. Ina jin tausayin ka ne saboda na gano kana da mata mai kama da ni wacce ta ɓata, ko ba haka ba ne?
Ni fa ke ce matata wadda ta ɓata, kuma ga ki Allah ya bayyana min ki.
Ba ni ce matarka ba, kamanni ne kawai ya zo ɗaya.
Wai ya za ki raina min hankali ne? Tsawonki, kaurin jikinki, komai na jikinki, hatta da taban da matata take da shi gashi nan a jikin hannunki, ta ya za ki ɗaukan ban san abin da nake ba? Wallahi ko kafara ba zan yi ba. Ke ce matata Zainab wadda aka sace ta asibitin Yola lokacin da na kai ta haihuwa. Shin me kika haifa? Namiji ne ko mace?
Gaskiya ka yi kuskure. Ni ban taɓa haihuwa ba, kuma ni ban taɓa yin wani aure ba face Alhaji Umar mai gidan nan.
To in dai haka ne, ina da wasu tambayoyi a gare ki. Wataƙila idan kika bani amsar su, na gamsu da abin da ke faɗa.
Waye a bakin ƙofa?
Ni ne, magana nake so ni.
Ina sauraron ka, wace magana za mu?
Ina daga ɗaki sai nake ɗan jiyo murya kamar ku biyu ne kuke hira. Ke da wa a cikin ɗakin nan?
Kai, Alhaji, waye gaya maka ina tare da wani a cikin ɗaki ne? To ga abokin hirar tawa, in kuma za ka hana ni karatu ne sai in ji.
Ba zan hana ki karatu.
Idan kuma baka yarda da ni ba ma za ka iya shiga ka duba.
Ki haƙuri. Ban yi zaton karatu kike ba. Domin tun daga cikin ɗaki sai kunnuwana suke jiyo min kamar ku biyu kuke hira a cikin ɗakin. Shi yasa na zo na tambaya. Amma ki haƙuri. Shekara 6 da muke tare da ke, a irin haka bai taɓa faruwa ba. Saboda haka ki haƙuri.
Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa.
Abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa abin.
To, yanzu dai tunda Allah ya sa an samu abin da aka ɗan kai baki, hankalin kowa ya dawo jikin shi. Ya kamata kuma mu je police station ɗin nan wurin babanku. Mu gaya musu cewa ba mu da yanda za mu yi mu samu kuɗin nan. Kuma mu ji me za su ce.
To, mu da ma ai ba mu ga ta zama ba. Mu tashi mu tafi.
Ku ɗauko gyalen ku mu tafi. Ajiye bal ɗin ko da ita za ka fito.
Ka ɗaukan kawa ne, wataran ba kai ba ne ba. Kin zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai kar kai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Kar ka yo rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa karramna in ji Allah, bani Adamu ba da wai ba. Kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba. Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba.
Oga, wai yanzu abin da ya faru kenan? Kai, gaskiya gaskiya Oga Michael, gaskiya wallahi akwai babban matsala.
Sannun ku da aiki.
Sannun ku da zuwa, Hajiya.
Yallaɓai, dama zuwa muka yi mu gaya muku cewa wallahi mun kasa samo kuɗin nan da ake buƙata. Ku taimaka ku ba mu belin shi don Allah.
Hajiya, ki yi haƙuri. Mu ba mu da hurumin da za mu ba da shi. Ki yi haƙuri ku je ku samo kuɗin nan. Idan kun samo kuɗin sannan za mu iya sakin sa. Saboda ba haƙura za ta yi ba wannan matar gaskiya.
Ni zan taimake su.
Yawwa.
Hajiya.
Na.
Ku je duk abin da Allah ya hore ku nemo ku kawo. Zan yi releasing ɗin shi.
Duk abin da aka samu, insha Allah za mu nemo ko yaya ne.
Haka ne.
Mun gode.
Yallaɓai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Mun gode. Mun gode, ku mu je.
Haba uga. Ya zaka ce musu haka? Bayan kuma ka san mutumin nan ya mutu. Yanzu suka ka dawo ya zami?
Na san fa abin da nake yi. Kuma da sannu zan ɗora ka akan hanya.
Ok.
Mu je rigarki. To. To ni yanzu ina za mu samu waɗannan kuɗin da ake nema?
Kuma Umma, abin tunanin ma shine nawa za mu ba su, a ina za mu samu, duk ba mu sani ba.
Ina ganin ko 1,000 muka ba su ai yayi ko?
1,000, Umma? Taɓi. Ai mafi ƙanƙanta abin da za a ce mun kai musu, mu kai musu kamar 10,000 ko?
10,000? Ina za mu samu 10,000? Ni yaushe rabona ma da ganin 10,000 a hannuna.
Umma, ku je gida kawai, ni na zo daga baya.
Ina za ki je?
Zan je gidan su Balaraba ne. Na ga abin da mahaifinta zai iya taimaka mana da shi.
To, amma kar ki daɗe, kin ji? To. Da wuri ku je gida.
Sai kin dawo.
Zanen yaudarawa, komai kar kai mugunta, duniya ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wallahi Umma, na je can ma sun ce mun ba can ta je ba.
Ba ta je ba dai. To ina wannan yarinyar ta tafi? Hai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ke Walida, ina kika je? Na je gidansu ma sun ce ba can kika je ba.
Wallahi na canza shawara ne. Ban je gidan su Balaraban ba, sai na wuce gidan su Maimuna. Na ce su ara mana 7,000 zan dawo da shi. Shi ne na karɓo.
To amma wannan jan kafar da kika shigo kina yi fa kaman wacce ta zagaye garin nan a kafa. Me ya samu kafar?
Umma gashi, ku je police station ɗin. Ni zan shiga ciki ne, wallahi na gaji sosai.
Umma ki karɓa mu tafi mu je police station ɗin, ba ma zauna ba ai.
Da komin gyale na mu tafi.
Ramana in ji Allah, bani Adamu ba da wai ba, kowa da jarrabarsa tabbas.
Ki taho min da abin da muka yi magana ɗin in za ki zo. Ba wani abu in ha. To na gode. To sai gobe.
Hajiya, dama cewa ne ina so zan je gida in gaida umma na tunda na gama aiki na na yau. In yi so insha Allah kafin magariba zan dawo.
Hafsa, me yasa ba za ki kira ni da Umma ba? Ko na miki wani laifin ne?
Wallahi baki min laifi ba Hajiya, ni ce ma dai na yi miki ɗazu. Domin tambayoyin da na yi miki babu ɗa'a a cikinsu. Na yi nadamar hakan, kuma na gano cewa na yi ƙuruciya. Don Allah Hajiya ki yafe min.
Ba komai, ni biki min laifin komai ba. Kar ki damu, ai matambayi shi ke sani ko? Ba matsala. Allah ya kai mu. Amma da Allah idan kin je, kar ki kai magariba, kin ji? Ki dawo da wuri saboda ina so Alhaji idan ya shigo kafin ya fita bayan isha'i in gabatar mishi da ke, sannan kuma a yi magana ci gaba da karatun ki, kin ji ko? Ki gaishe ta.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Shikenan, sai kin dawo. Lallai wannan yarinyar 'yan renin hankali ce. To wai menene a cikin wannan envelope ɗin da take ɓoyewa? A'a, wato duk yanda aka yi akwai wani abu a ciki wanda ba ta so in gani. Na gane shi ne dalilin da yasa take tambaya ta na shigo ɗakinta. To, ƙwarai akwai abin da take ɓoyewa wanda ba ta so in gani. Na sani. To yanzu wai ina ma ta saka shi tukunna? Kaji yarinya ta ma ɗauke shi, ban ma san inda ta saka shi a ɗakin ba. Ma na san yadda zan mata, zan bi ta a hankali har sai na gano me take ɓoyewa kuwa. Insha Allah.
Fashewa abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa da za a yi ta tunawa.
Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba, tunani in yi gushewa.
Hajiya, ga kuɗi sun cika 7,000 daidai. Abin da nake so da ku, ku tafi gida, an jima kaɗan zai biyo ku, za mu yi releasing ɗin shi.
To shi kenan. Mu je gidan ko? Mun gode.
Ok. An jima kaɗan zai zo.
Duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki.
To, ina kasa gano wannan al'amari. Mutanen nan sun ce mu taho gida, babanku zai taho da kanshi. Gashi har dare yayi bai zo ba.
Anya kuwa ba wani abu a cikin wannan al'amarin?
Ni ma dai Umma, abin nan ya fara bani tsoro. Dare ƙara yake, har yanzu shiru.
Anya ko Umma mutanen nan za su ba da belin baba? Abun fa akwai mamaki. Ki duba ki ga har yanzu bai dawo ba.
Ni ma fa na fara tantama. Saboda ɗazu da muka je police station ɗin nan, na ga kamar yanayin su ya canja. Anya ba abin da suke shiryawa akan mu, Umma?
To ko ma dai menene? Allah ya fi su. Insha Allahu shine zai mana maganin komai.
Umma, kamar hayaniya nake ji a ƙofar gida.
Ni ma na ji kamar motsi. Bari in je in gano.
A'a Umma, ba ke za ki je ba. Bari ni in je in duba.
Ki yi a hankali fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu da muka je police station aka ce mu dawo gida zai zo da kafan shi. Ya zan ga mutum a kwance babu numfashi.
Hajiya, sai haƙuri. Sai haƙuri. Bayan kun zo police station kun tafi, mijinki ya kamu da matsananciyar rashin lafiya. Muka kai shi asibiti, daga can Allah ya masa cika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, ga wannan certificate ɗin report ɗin mutuwansa ne.
Inna
Addu'a ya kamata ku yi masa, sai haƙuri.
Dan mun rasa shi.
Officers, mu je.
Salamu alaikum.
Malam Musa, Malam Musa.
Kaza.
Wai kai Malam Musa?
Eh, ina jin ka.
Ni ka san wani abu? Wai ai ni fa ya kamata a ce kai ma a baka bindiga.
Ko?
Wallahi tallahi.
Gaskiya ne. Wato kana nufin ko da ban je training ba.
Ah.
Kawai in karɓe ta in riƙe.
To me a cikin kurin haka fa bum shikenan.
Ye?
Ai.
To gaskiya ne.
Ai ka bari zan yi wa Alhaji magana.
To rabo samu ne, lokaci sa'i ne.
Ah, Karza, dan dakata. Ni kaɗai zan fita ne. Abin da nake so da ku, ina so da Allah ku sa ido sosai a gidan nan. Duk wani shiga da fita, ku sa ido a kai. Kuma ko amarya ce da kanta, kuka ga ta yi wani abu wanda ba daidai ba, to ku yi saurin sanar da ni a waya cikin gaggawa. Kai ko aljani ne kuka yi artabu da shi, to ku sanar da ni a waya. Kun ji abin da na ce?
Insha Allah.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa, shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa, a nesa zai ta matsowa, da za a yo ta tunawa, ido ya dinga ganewa, abin faɗi.